Bi amalil ma'asi, da aikata zunubai ko aikata aikin sako. Aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe shine al-aqibatul mahmuda lil muttaqin, yana ga masu tsoron Allah, masu tsoron iqabar Allah, wato iqabar Allah, wato azabar Allah, bi amalin ta'ati, suna aikata ayyuka irin wanda suke na biyayya ga Allah. Wannan ayar ita ce ayar da Khalifa Umar bin Abdul Aziz, jikan Sayyidina Umar, ya zama ita yake karantawa lokacin mulkinsa. Ita wannan ayar ita take shiryar da shi akan kada ya yi wani abu da zai, ita take sa shi ya yi ƙoƙari ya yi adalci, saboda yawan maimaita wannan ayar da yake: tilka darul akhir naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. To ita yake ta maimaitawa. Kaga a lokacin mulkinsa irin yadda aka samu tsari na adalci, wanda ya kasance a lokacinsa yana khalifa, amma da zai yi wafati ma aka ce a cire mai rigarsa, sai aka ce ai ɗaya ce kawai da shi, ba shi da wata. Yana halifan musulunci, mulkin da ya yi bai kai shekara 3 ba, amma sai da ya rubuta, wato ma'ana ya bar wani abin da aka rubuta shi a tarihi wanda ba zai kankari wani adalci. Shi ne kuma wanda ya ce a maida masa gidansa kusa da kasuwa, saboda a nan zai na jin halin da mutane suke ciki. Shi ne ya ce albashinsa da za a na bashi daidai da albashin da za a na ba wa kowane mutum. Shi ne wanda in ya ji ana yin laftu na kaya, ana ɗora wa dabbobi abin da ya fi ƙarfinsu, sai ya zama cewa ya zaunar da marubuci, ya aika da wasiƙa, dabbobi ma kar a zalunce su. To a lokacinsa shine adalci ya cika duniyar musulunci. Shi yasa ake ce masa sunaye da ake gaya masa da yawa. Ɗaya daga ciki akan ce da shi al-khalifatu zahid, khalifa wanda yake mai gudun duniya. Wasu kuma suna ce masa al-khalifatu rashidi al-khamis, shine halifa na biyar bayan waɗancan guda huɗu, saboda tsarin da ya ɗauko irin na kakansa ne Sayyidina Umar. Saboda haka sai ya bibi tafarkin guda huɗu. To wannan tsari nasa, wannan ayar tana cikin ayoyin da suka canja rayuwarsa gaba ɗaya. Da mai ado ne, abin nan ne, ɗan sarauta ne, tunda babansa ƙanin khalifa ne na wancan lokacin. Babansa Abdulaziz ƙanin Abdulmalik ne. Duk kuma da Abdulmalik da Abdulaziz ‘ya'yan Marwanu bin al-Hakam ne, wanda shine khalifa na Banu Umayya na uku. Saboda haka a na huɗu kai, bayan Muawiya da Yazidu da Muawiya Thani, sai Marwanu bin al-Hakam. Shi kuma da ya fara mulkin, gaba ɗaya zuriyarsa ce ta ƙare, har mulkin Banu Umayya ya koma Andalus suka ci gaba. Amma duk a cikin mulkin babu wanda ake buga misali da shi sai wannan khalifan Umar ɗan Abdulaziz. Shi kuma wannan aya ita ce ayar da ya guzuri da ita, take directing ɗinsa akan yadda zai yi adalci. Na'am. Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki, falahu khairun minha, yana da ladan da yafi wannan aikin nasa, sawaban na lada bi sababiha, saboda aikinsa, wa huwa asharu amsalha, shine wato Allah zai bashi 10 misalin abin da yayi. Man ja'a bis sayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Wanda ya zo kuma da mummunan aiki, ba za a saka masa akan mummunan aikinsa ba sai abin da ya zama yana aikatawa, ai mislahu, wato misalinsa. Innal ladhi farada alayka.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاده. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Innal ladhi farada alayka alqur'ana, lalle wannan wanda Ya ainihin saukar da Qur'ani a gare ka, laraduka ila ma'ad, zai mai da kai zuwa makoma, wato majuya ita ce Makka, saboda yayi burin zuwa Makka. Wa kana qad ishtaqaha, yayi kwaɗayin zuwa Makka. Shine ya ce da shi qul rabbi a'lamu biman ja'a bil huda, a'lamu man ja'a bil huda wa man huwa fi dalalin mubin. Ka ce Allah Ubangiji na shine ya san wanda ya zo da shari'a da kuma wanda yake cikin bata wanda yake mabayyani. La jawaba li qawli kuffari Makkah lahu. Wannan kuma ya sauka ne saboda jawabi ga maganar da kafiran Makka suka yi a gare shi, da suka ce innaka fi dalal, ai kai kana cikin bata, ai fa huwa al-ja'i bil huda wa hum fi dalalin. Sai Allah ya ce ka ce musu kai ne ka zo da shari'a, su ne kuma suke ainihin cikin bata. Wa alam bi ma'ana alimun, ai Allah shine wato a'lamu man ja'a bil huda bi man, wato Allah shine masani da wanda ya zo da shari'a da kuma wanda yake cikin bata, su ne kafiran Makka. Na'am.
وما كنت ترجو أن يلقي إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab, kai kuma baka zama wanda yake tsammanin za a saukar maka da littafi ba, alqur'ani, illa lakin ulqiya ilayka rahmatan min rabbika, an saukar ma da qur'ani ne domin rahma daga Ubangijinka. Fala takunanna zahira lil kafirin, kar ka zama mataimaki ga wanda suke kafirai, ala dinihim, amsa addinin su, alladhi da'auka ilaihi, wanda suka kira ka zuwa gare shi. Shine kamar yadda Allah ya faɗa a cikin surat Kafirin da yake cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'budu wala ana a'budu ma a'budu wala antum a'buduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Addinin ku yana gare ku, ni ma nawa yana gare ni. Wala yasuddannaka.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Wala yasuddannaka, ai asluhu yasudda yasdunannaka ne. Hudhifat nunur rafa'i lil jazimi wal wawi lil fa'ili iltiqaiha ma'a nunus sakina. To shine wala yasuddannaka, kada ya tsare ka an ayatin lahi, daga ayoyin Allah, ba'da iz unzilat ilayka, bayan an saukar da ita a gare ka. Ai la tarji'u ilaihim, la tarji' ilaihim, kada ka koma wajen su, bidalika, cikin wannan. Wad'u ila rabbika, ka kira mutane, annasa kenan, zuwa ga ubangijin. Wato jazumin bai yi tasiri akan wannan fi'ili ba saboda bina'insa. Wala takunanna din wannan. Wala tad'u.
ولا لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, ai la tad'u din wannan la ta'bud ne. Nan ma da'awa ta zo da sunan bauta, wato kada ka bauta wa wani tare da Allah, ilahan akhara ma'a Allahi, tare da Allah. La ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu mai karewa ne sai zatinsa, illa iyahu, sai shi. Lahul hukumu, duk hukunci da ake zartarwa, alqada'un nafizi, yana gare shi. Wa ilaihi turja'una, kuma dukkan ku gaba ɗaya wajensa za ku koma, bin nushuri, da ainihin tashi, min quburikum, daga kaburburan ku. Wannan illa wajhahu din, wato yana ɗaya daga cikin ayatu sifat da ake magana a kai, cewa ba za a fassara su kai tsaye a ce fuska ba, sai dai a ce zatin Allah. Saboda ma'anar wannan yana nufin cewa lalle ana nufin zatin Allah kai tsaye. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Ko kuma wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Dunan Allah yana nufin zatinsa. Saboda haka in an zo fassara, Waɗanda suke ainihin ta'awili sai su ce zatin Allah. Wanda kai sai zai fassara shi a fuska, to zai fita daga ma'anar da Allah ɗin yake nufi subhanahu wata'ala.
Na'am.
Saboda haka duk inda aka ga irin waɗannan abubuwa, to lalle dole ne a yi tawili, a san cewa zatin Allah ake nufi. Na'am.
سورة العنكبوت مكية.
To wannan duk misalai ne Allah yake bayarwa daga cikin halittunsa saboda mu mutane mu hankalta. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, ibtida'an wa dawaman. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai.
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika. Da wannan alif din da lam din da mim din, Allah shi ya sa wanda yake nufi da su. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. Shin mutane suna tsammani za a ƙyale su su ringa cewa kawai mun yi imani, wa hum la yuftanuna, kuma ba za a jarrabe su ba? Yukhtabaruna bima yatabayyanu bihi haqiqata imani, wato ba za a jarrabe su da abin da zai bayyanar da haƙiƙar imanin nasu ba. Nazala fi jama'atin amanu fa adahumul mushrikun. Wannan ya sako ne ga wasu mutane da suka yi imani, sai mushrikai suke wahalar da su. Dan sai da suka je suka samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, suke cewa yayi addu'a a gare su, azaba ta yi musu yawa saboda iza'i daga musulunci, dama sai an samu jarabawa. Saboda haka aka dinga azabtar da su. Sai da na Bilalu sai a je a sa shi a cikin rairayi mai zafi, a ɗauko dutse a ɗora a bayansa. Gidan Ali Yasir kwa ana ta azabtar da su ne, har ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: "Mahlan ya ala Yasir, fa inna maw'idakumul janna." Ku yi haƙuri dai iyalin gidan Yasir, ku yi sannu sannu, kuma alƙawarantar ku aljanna ce. To banda waɗannan, duka sauran sun sami kowanne da irin nasibin da ya samu daga wahalarwa. Dama sun fi wahalar da bayi waɗanda ba masu galihu ba, saboda masu galihu ana tsoron ƴan uwan nasu. Saboda haka a waccan ayar ma ta cikin Suratul Baqara da Allah subhanahu wataala yake cewa am hasibtum
تركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا.
Wa ya'lamu as-sabirin.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم
Wannan da Allah subhanahu wataala yake cewa wato shin kuna tsammani Allah zai bar ku, walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. To wannan ma ita ma aya tana tafiya akan wannan ne. Allah ba zai bar ku ba har sai wannan abin da ya samu na farkon ya same ku. Sun samu tsanance tsanance, sun samu cuce-cuce, kuma an girgiza su, hatta ya kula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah.
Na'am.
Har sai manzo da waɗanda suka yi imani tare da shi suna cewa mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo? Shine Allah yake ba da ansa, ala inna nasrullahi qarib. Lalle nasarar Allah tana nan a kusa. Su ma muminai a Makka haka aka yi fama, har wanda abin wannan na azabtarwa ya sa aka yi hijira zuwa Habasha. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa dole sai an jarrabe su, ba za a ƙyale su haka ba.
Na'am.
Hatta kunkumi aka sa wa Banu Hashim, hisar na shekara 2, ba za a kai, ba za a saya ba, ba za a saya a gunsu ba, ba za a sayar musu. Duk waɗannan abubuwa kafirai ne suka dabbara wannan hutat domin su wahalar da musulmi, musamman kuma janibin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Walaqad fatanna alladhina min qablihim, lalle mun jarrabu waɗanda suke gaba gare su, wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yake ce da su, wani an ɗauko shi an sa zarto an raba shi biyu, bai rabu da addininsa ba. To me yasa ku za ku damu Da irin wannan azabtarwa da ake muku. Duk gaba ɗaya mutanen farko wanda annabawan nasu suka zo, haka aka yi ta yi, wasu kashe su aka yi. To shi yasa kuma Allah subhanahu wataala yake cewa am hasibtum an tadkhulul janna, tunda aljanna ba ake nema za a shiga. Shin kuna tsammanin aljanna? Walamma ya'tikum masalul ladina sadaqu wa la ya'lamunna al-kadhibin. Sannan Allah zai san wanda suka yi gaskiya fi imani, wato a cikin imanin su ilmin shahada, wato ilimi na bayyanarwa, wala ya'lamunna al-kadhibin, kuma da sannu zai san waɗanda suke masu ƙarya fiye a cikin sa. Saboda duk wanda ya ga azaba ya ce zai bari, to dama ba shiga musulunci ne gaba ɗaya ba. To shine Allah yake cewa dole ne a jarrabi waɗanda duk suka ce sun yi imani, har sai an tabbatar wane ne mai gaskiya, wane ne kuma ba shi da gaskiya. Na'am.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'at, ko kuma waɗanda suke aikata munanan ayyuka a shirk, wato shirka, wal ma'asi, da saban Allah, an yasbiquna, za su tsere mana, yafutuna, za su tsere mana, fala nantaqimu minhum, ba za mu musu azaba ba. Sa'a ma yahkumuna, abinda suke kaddarawa a cikin hukuncin su ai ya musanta, ai ba zai yiwu su halar da musulmi saba Allah su yi shirka kuma sannan su kawai su huta yadda suka ga dama ba. A'a, ai ba za su tsere wa Allah subhanahu wataala. Man kana yarju liqa
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Man kana yarju liqa Allah, wanda yake ainihin tsoro, yarju din wannan ya khafu kenan, yake tsoron haɗuwa da Allah, ya hada fa
إن الله لغني عن
yayi jihadi na yaƙi, au jihadin nafsi, ko kuma yayi jihadin nafsi. Jihadin nafsi shine aljihadul akbar, wato yaƙi da nafsu, shine wanda bayan Allah suka keɓantu da shi, jihadun nafsi. To wanda duk yayi jihadin kowane iri ne, ko na yaƙin ne ko na nafsin ne, fa inna ma yujahidu li nafsihi, yana yin jihadin ne domin kansa. Fa inna man fa'ata jihadihi lahu la lillahi azza wa jalla. Wato dan wato manfa'ar ainihin jihadinsa tana gare shi ne ba ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Inna Allah la ghaniyun 'anil alamin, lalle Allah mawadaci ne daga ainihin talikai, al-insu wal jinn wal mala'ika, da su mutane da aljanu da mala'iku, da ibadar tasu ba za su ƙara wa Allah komai ba. Ai sako ma baya cutar da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk abin da aka yi, mutum ne ya yi dan kansa, dan biyayya sa ga Allah, amma shi Allah ganiyun ne anil alami, ya wadata daga talikai gaba ɗaya, ba sai sun bauta masa ba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Wallazina amanu wa amilus salihati, waɗannan da suka yi imani suka yi ayyuka na gari, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, da sannu za mu kankare musu zunubansu, bi amali salihati, da ayyuka na ƙwarai, wala najziyannahum ahsana ma kan ahsana allazi kanu ya'malun, kuma za mu saka musu da mafi kyawun, bi ma'ana hasanun ai wa nasbuhu bi naza'il khafid, ai bi ahsana ne. Alba'i din wannan ita ce al-khafid din, tunda babu ita, wala najziyannahum ahsana ma kanu, ahsana allazi kanu ya'maluna, allazi kanu ya'maluna wa huwa salihat, wato abin da suka zama suna aikatawa da shi Allah zai saka musu, wa huwa salihatu shine kyawawan ayyukan nasu. Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Wasaina al-insana, mun yi wasiya ga mutum, bi walidaihi, ga iyayensa, husnan, kyakkyawan al'amari, ai isa an za husnin, wato kyakkyawar wasiya, yayin ya birrahuma, yayi biyayya a gare su. Wa in jahadaka litushrika bi, idan suka yi jayayya da kai akan kai tarayya da ni, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi a cikin sa, bi ishrakihi, da hada shi da Allah, to muwafaqatan lil waqi' wala mafhuma lahu, wato wanda zai yi daidai da abin da yake waki, babu wani mafhumi a gare shi.
Fala tuɗihuma, to wannan kar ka bi su a cikin wannan fil ishraki, wajen tarayya da Allah. Ilayya marji'ukum, makomarku tana gare ni, inji Allah. Wa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zan sanar da ku abin da kuka zama kuna aikatawa, wa ujazikum bihi, kuma na yi muku ainihin sakayya akan sa. To inna ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyaha, ko a cikin hadisi kudsi, dama ayyukan naku ne, ina kiyaye su ne a gare ku, sannan zan ba ku kayan ku kuma na muku sakayya akai. Saboda Allah subhanahu wataala duk abin da kai mai kyau ɗin nan zai saka maka. Shi ba wani abin da kai wanda za ka biya shi ni'imomin da ya ma. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lan yudkhila ahadukum amaluhu aljannata, aw kama yaqulu alaihi salatu wassalam, ba ɗayan ku da aikinsa zai shiga da shi aljanna. Sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah? Yace wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Yace ko ni aikin da nake ba shi zai sa na aljanna ba, sai Allah ya lulluɓe ni da rahmarsa. Shi kuma shine rahmar dama, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine rahmar dama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wato Allah subhanahu wataala rahmarsa ce za ta kai mutum cikin aljanna, ba zuzzurutun ma aikin ba. Aikin aka bibiye shi, aka kwalkwale shi, kamar yadda aka yi wa wani abidi da ya zo a kissa, yana ganin cewa ai shi aikinsa za a zo da yaran tayin kiyama ce aikinsa yake so a sa shi aljanna, saboda yi sai an duba aikin nasa a ce to bari a duba ni'imomin da Allah ya maka, ka biya da aikin naka ma tukuna. Sai a ga ni'imar ido kawai da Allah ya masa duk ta ɗauke duk ibada da ya shekara 400 da yi. Shi yana ga shekara 400 na ya bauta wa Allah. To duk wannan bautar da ya bata biya ni'ima guda ɗaya ta gani da Allah ya masa yau. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku kididdige ni'imomin Allah ku ba za ku iya kididdige su ba. To shine nan su sahabbai sun haɗu da matsaloli lokacin imani. Sai an karɓi musulunci, sai ka ji uwa ko uba sun tada hankali, sun ce ba za su yi da mutum ba. To shine saboda biyayya da aka ce a musu, sai Allah subhanahu wataala yake cewa ai fala tuti'uhuma, in dai a wajen shirka ne kar ka bi su. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum ma kuntum ta'malun. Kuma al'amarin biyayya dama ga kowa ma, da iyaye da malami da shugaba, kowa ne shi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Babu biyayya ga wani abin halitta a wajen sabo, a wajen sabawa Allah subhanahu wataala. Da shi da kai da kowa, duk Allah ne mamallakin kowa, kuma a ƙarƙashin ikon Allah da umarninsa kowa yake. Saboda haka wajibi ne abu Allah subhanahu wataala. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
To Allah ya ce wallazina amanu, waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, da nudkhilannahum fis salihin, da sannu za mu sanya su a cikin salihai, wato bayan Allah na gari kenan, al-anbiya wal awliya, da annabawan Allah da waliyai, bi an nahshurahum ma'ahum, za mu halarto su, za mu kawo su dan tashin kiyama tare da su.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Bala. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, daga cikin mutane akwai wanda yake cewa wato yayi imani da Allah. Fa idza udhiya fillahi, idan aka wahalar da shi a cikin addinin Allah, ja'ala fitnatan nas ka azabillahi, sai ya ɗauka ai cutarwar da mutane suke masa azaba ce daga Allah, bil khawfi minhu, da tsoro daga gare shi, wa yudi'uhum, sai ya bi su, fa yunafiqu, ya munafinci. Wala in la muqasamin ce wallahi, wala in ja'a nasrun, wallahi kuma idan nasara ta zo lil mu'minina, ga mu'minai, min rabbika, daga Ubangijinka, la yaqulunna, sai su ringa cewa, huzifa nunur rafa'i litawalin nunati wal wawu damir al jam'i liltiqa'i sakinaini, la yaqulunna, za su ringa cewa inna ma'akum, kunna ma'akum, ai mu dama muna tare da ku fa. Daga sun ga nasara kenan. Idan ana cikin wahala sai su ce ai wannan azabar ma daga Allah ce kenan, abin da suke ya zama azaba kuma. Daga an samu nasara kuma sai su ce ai muna tare da ku bil imani, a cikin imani, fa ashrikuna fil ganimati, to a wajen ganima ma sai a raba da mu.
Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce, awalaysa Allah bi'alamu bima fi suduril alamin? Yanzu ashe ba Allah ne ya san abin da yake cikin zukatan talikai gaba ɗaya ba? Gaba ɗaya talikai aka ce, ba mutum kawai ba, kowane taliki ma.
Na'am.
Qulubuhum min al-imani wan nifaqi, daga imani da munafunci. Bala, Allah shine ya sani.
Na'am.
Na'am.
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, kuma da sannan Allah zai san waɗanda suke masu imani, bi qulubihim, da zukatansu. Wala ya'lamanna almunafiqin, da sannan zai san kuma wanda suke munafikai. Wa yujazil fariqaini, kuma zai saka wa dukkan ɓangare biyu. Wallamu fil fi'laini lamu qasam, wato wannan duk lamu din da ta zo lamu qasamin ce ko kuma lamu tawkid a wajen malaman nahwu, wato tana nufin rantsuwa. Wala ya'lamanna Allah, kuma wallahi Allah zai sani abin. Kaga da ainihin lamu qasamin ko lamu tawkid a nan, kuma har yanzu da nunu tawkid, kuma wallahi Allah zai san alladhina amanu, wanda suka yi imani. Wala ya'lamanna almunafiqina, kuma wallahi zai san waɗanda suke munafiki. Na'am.
وقال الذين
Ya faru ne ai, wato inda kun bi hanyar nan tamu da sai mu ɗauke muku zunuban naku. Wa ma hum bihamilina min khadayahum min shay, kuma dukkan su ba za su iya ɗaukewa ainihin wato daga kurakuran nasu da suka sa su su yi ba, za su iya ɗaukewa wani abu ba. Innahum lakadibuna, lalle su makaryata ne, fi zalika, a cikin wannan. Ina kowa yana ta kansa, ranar da kowa zai yi ta kansa, waɗanda abin nan suka yi, waɗanda aka bin za su yi bara'a ga waɗanda suka bi. Ai kaga a wannan rana babu wani zancen za ka ɗauke wa wani wani abu. To wala yahlamu ilan nas.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Wala yahmilunna athqalahum, kuma da sannu za su ɗauki wato nauye-nauyen su, auzarahum, nauyin zunubansu, wa asqalan ma asqalihim, da kuma nauyi tare da nauyinsu na ainihin batarwa da suke yi, bi qaulihim lil mu'minina, da faɗa mu'minai da suke, ittabi'u sabilana, ku bi tafarkin mu, wa idlalihim, da kuma batar su da suke yi, wa idlalihim muqallidihim, da batar da ainihin masu koyi da su da suke yi. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun, kuma wallahi za a tambaye su ranar tashin kiyama ga abin da suka zama suna kirkira na ƙarya, yakdibuna ala Allah, suna ƙarya ga Allah. Su'alu tawbikin, wannan tambaya ce ta urustawa, istifhami ne na urustawa. Wallamu fil fi'lain lamu qasami, shi ma wannan lamu din da ya zo a cikin fi'ilin nan guda biyu to ainihin lamu ce ta rantsuwa. Wa hadha fa'ilihima wa hudifa fa'iluhuma alwawu wa nunur rafa'i, to kuma fa'ilin nasu wawu da nunur rafa'i ne suka tafi da su. Na'am.
ولقد رسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, kuma lalle mun aiki annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga jama'arsa. Wa umruhu 40 sanatan, yayin nan yana dan shekara 40 au aksar, ko fiye da haka. Falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, ya zauna a cikin su shekara 1000 babu 50. Yad'uhum, yana kiransu, ila tauhidillah, zuwa ga kadaita Allah. Fa kadzabuhu, sai suka karyata shi. Fa akadahum at-tufan, sai ruwan tufa ne ya kama su. Ai alma'ul kasir shine ruwan da yake mai yawa. Dafa bihim, ya kewaye su gaba ɗaya. Wa alahum, kuma ya fifice su, yayi sama da su. Fa guriku ko kuma fagaraku, sai suka ainihin nutse a ciki.
سفينة وجعلناها آية للعالمين.
Fa anjaynahu, sai muka tsere da shi, ai nuhan, annabi Nuhu, wa ashabus safinati, da ma'abuta jirgin ruwa, ai allazina kanu ma'ahu fiha, wanda suka zama tare da shi a ciki. Waja'alnaha ayatan lil alamin, sai muka sanya wannan aya ta zama ibra, wato abun lura, lil alamin, ga talikai, liman ba'dahum, ga wanda suke bayan su, minan nasu, daga mutane, in asau rusulahum, idan suka ainihin wato sabawa manzanninsu. Wa ashanuhum ba'da tufana 60 sanatan, Shi annabi Nuhu ya rayu bayan ruwan tufana shekara 60 au aksara, ko fiye da haka, hatta kasuran nasu, har mutane suka yi yawa. Amma Ibn Kasir yana cewa annahu asha salasa mi'ata amin, ya raye ne shekara 300 bayan ruwan tufana. Saboda haka shekara 650 din yayi ta ne kafin ruwan tufana. Kuma sannan annabta ta zo masa yana ɗan shekara 40. To haka dai Allah ya kakkasa lokaci, amma ka duba ka ga tsawon lokacin da yayi yana kiran mutane zuwa ga Allah.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم
in kuntum ta'lamun. Wazkur, ka ambaci kuma Ibrahim, annabi Ibrahim. Qala liqaumihi ubudullaha wattaquhu, yayin da yake faɗa wa mutanansa ku bauta wa Allah, ku ji tsoron Allah, khafu iqabahu, ku ji tsoron wato azabarsa. Dhalikum khairul lakum, wannan shi fa alkhairi a gare ku, mimma antum alaihi min ibadati al-asnam, daga abin da kuke kai na bautar gumaka. In kuntum ta'lamuna, idan kun yi sani, alkhaira min ghairi, kun san alkhairi daga waninsa. Innama ta'buduna min dunillah.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Innama ta'buduna min dunillah, wato kawai abin da kuke bautawa ainihin koma bayan Allah, gairu awthanan, wato gumaka ne, wa takhluquna ifkan, kuma kuna kirkirar ƙarya, taquluna kaziban, kuna faɗa dan ƙarya, annal awsana shuraka lillah, kuna cewa abokan tarayyar Allah ne. Innal ladhina ta'buduna min dunillah, waɗannan da kuke bautawa koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan, ba za su iya mallakar komai, ba sa mallakar arziki a gare ku. To mutumin da in ka je ka roki arzikin ba zai baka ba, shi ma sai abin da ka masa, ba zai iya yi wa kansa komai ba. La yaqdiruna an yarzuqukum fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wurin Allah, utlubuhu minhu, ku nema a wurin Allah, wa'buduhu, ku bauta masa, washkuru lahu, ku ainihin godiya a gare shi, ilaihi turja'una, gare shi za ku koma, makoma tana gare shi, kuma ya wajaba a masa godiya akan ni'imomin sa subhanahu wata'ala. Na'am.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول
إلا البلاغ المبين. Wa in tukazzibu, idan kuma kuka ƙaryata, ai tukazzibuni ya ahla makkata, kuka ƙaryata ni ya ku mutanen Makka, faqad kazzaba umamun min qablikum, to haƙiƙa wasu al'ummu sun ƙaryata manzannin su gaba gare ku, min qabli, tun ni ma gabana, wa ma ala rasuli illa al balagul mubin, ba abin da yake kan manzo sai isarwa wanda take mabayyaniya, illa al balagul bayyini, ai sai isarwa bayyananniya. Fi hatayn al qissatayn, waɗannan a cikin waɗannan kissosi guda biyu, tasliya ne lin nabi sallallahu alaihi wasallam, rarrashi ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san cewa ga yadda aka yi fama da masu ƙaryatawa a al'ummun da suka gabata. Kullum naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Abin da ake kawo masa na ainihin kissar annaba domin a tabbatar da zuciyarsa ne sallallahu alaihi wasallam. Inna fi qasasihim la'ibra li ulil albab. Na'am.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Na'am. Awalam yarau, shin ba sa gani ne? Bil ya'i wa ta'i, ko awalam tarau a wata qira'a. Ai yanzuru, ba sa gani, kaifa yubdi Allahu al-khalqa, yanda Allah yake farar halitta. Wa huwa bi dhammi awwalihi wa qira'a bi fatahin min bada'a wa abda'a, bi ma'ana ai yakhluquhum ibtida'an, yanda Allah yake farar halitta tun da farko, thumma huwa yu'iduhu, sannan kuma Allah yake mai da shi alkhalqa kama bada'ahum, kamar yadda ya faru. Inna zalika almazkur, kaga wannan abin da aka ambata, min alkhalq alawwal, daga halitta ta farko, wasani, ta biyu, ala Allah yasirun, wallahi abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wataala. Fa kaifa yunkiruna sani, to me yasa suke inkarin na biyu bayan na farkon shi yafi wahala?
نعم.
Qul siru fil ardi.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Qul siru fil ardi, kace ku yi tafiya a ban ƙasa. Fanzuru kaifa ba da al khalq, ku ga yadda Allah ya fara halitta, liman kana qablakum, ga wanda suke gaba gare ku, wa amatahum, ya ɗauki ransu. Saboda duk irin gidajen waɗannan mutanen Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Shu'aibu suna nan. Ga Fir'auna ma karewa yana nan a ajiye a Masar, waɗanda suka je sun gaggan shi, gashi nan su Mala Adamu. To ai wannan aya ce Allah yake nuna cewa duk yanda mutane suka kai sai da ya zama cewa sun ƙare. To tunda sun ƙare ɗin nan ku Allah ba zai yi halitta haka kawai ba. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un? Fata'ala Allahu al-malikul haqq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. To wannan ayar mun wuce ta a cikin suratul Hajj ne ko? Eh, to a nan zaka ga cewa lalle a cikin tafiya a ban ƙasa akwai ayoyin da Allah subhanahu wata'ala yake nuna wa mutane. Za su ga waɗanda suka zauna ɗinnan da ƙarfinsu da ake faɗa da irin abubuwan da suka yanzu ko mutum zuwa ya ga wannan dalar ta Masar, pyramids, Egyptian pyramids, wanda aka ce suna cikin abubuwa guda bakwai masu ban mamaki a duniya. Ka san cewa waɗansu mutane ne wanda ba su da kayan aiki irin namu a wancan lokacin, amma suka yi waɗannan abubuwan wanda har yanzu suna nan a abubuwan mamaki. To waɗannan mutanen Allah ya ɗauki ransu gaba ɗaya, babu su. To kuma dawo da su ya zama abu mai wahala a wurin Allah, kai ma da ka zo ka tarar a wanda aka yi yafi kama. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa lalle a yi tafiya a ban ƙasa a lura da irin waɗannan abubuwa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah shi mai iko ne akan komai. Wa minhu al-bad'u wal i'ada, kuma daga cikin waɗannan abubuwan da yake da iko akai akwai fararwa da kuma mayarwa.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Yu'azzibu man yasha'u, yana azabtar da wanda ya so, ta'zibahu, azabtar da shi. Wa yarhamu man yasha'u, yana ainihin rahama ga wanda ya so, rahmatahu, jin kansa. Wa ilayhi tuqlabuna, kuma wajensa za ku koma. Wa ma antum bi mu'jizina.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Wa ma antum bi mu'jizina, kuma lalle ku ba masu tserewa Allah ne ba, an idrakikum, daga riskar ku, fil ardi, a ban ƙasa, wala fis sama'i, ko kuma a sammai. Law kuntum fiha, da kuna ciki, ai la tafutunahu, ba za ku tsere masa ba. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da wani kuma bayan Allah min waliyin, daga wani majibinci, yamna ukum minhu, da zai hana ku a ainihin daga gare shi, wala nasir, babu kuma wanda zai taimaka muku min azabihi, daga azabarsa. Ai wannan tserewar ce aka ce wani yana wajen Annabi Suleiman, sai mala'ikan mutuwa ya je. Da ya je wurin Annabi Suleiman sai yake ta kallonsa, yake ta kallonsa. Sai ya ce wa Annabi Suleiman, "Wannan waye ne?" Sai ya ce, "Mala'ikan mutuwa ne." Sai ya ce, "Ɗauke ni ka kai ni mafaɗar rana." Sai ya sa iska ta ɗauke ta kai mafaɗar rana. Da ta kai shi mafaɗar rana, shikenan sai yake tambayar Azra'ilu daga baya, "Yaya kake ta kallon wannan mutum?" Yace, "Eh, mamaki ne, mutumin da za a ɗauki ransa a mafaɗar rana sai gan shi a wurinka, ai a can zai mutu ne." Shi yasa guduwar da ya ba a gudu ba, an gudu amma ba a tsira ba, saboda ba za a iya tserewa mutuwa ba. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Saboda haka Allah ya kaddara dama a cikin lamarin ba a iya tserewa Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk yadda mutum yake, ya ji muraqabar yana tare da Allah, ya ji muraqabar yana tare da Allah subhanahu wataala. Alladhina kafaru bi ayati Allah.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Walladhina kafaru bi ayati Allah, waɗanda kuma suka kafirta da ayoyin Allah, wa liqa'ihi, da haɗuwa da Allah, ai alquran wal ba's, wato da alqur'ani da kuma tashi a kabari, ulaika ya'isu min rahmati, wancanan ka sun ɗebe tsammani daga rahmata.
Ai jannati, wato aljannata. Wa ulaika lahum azabun alim, kuma wancananka akwai azaba mai raɗaɗi a tattare da su, mu'limin, wanda take mai tsananin ainihin wahalarwa. Na'am.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجيه الله من النير إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
To Allah subhanahu wataala, dama akan samu itiradi a cikin Qur'ani, wato ana cikin wata magana sai a shigo da wasu ayoyi, sai ka ji kamar ba zancen ake ba, to sai kuma a zo a ci gaba. Yana cikin jamal na zance a cikin harshen Larabci. Kuma zancen Allah ne yake tafiya da wannan tsari shi ma. Allah ta'ala ya ce fi qissati Ibrahim, a cikin kissar wacce da aka fara ta Annabi Ibrahim, wa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu qtuluhu. Babu wani jawabi da ya zo daga mutanensa sai kawai ku kashe shi, aw harriquhu, ko ku ƙone shi, fa anjahu Allah.